Da suka faru a kwanan nan a Zamfaran nan, abin da ya bani mamaki, na ga da yawa daga cikin mutane, wasu ma suna da alaƙa da addini, sai kaji suna cewa wai abin da ya faru ɗin nan a Zamfara wai plan shiri ne, ma'ana da gangan aka ɗauki makamai a mota aka je aka ajiye ta saboda su Turji su kwashi makamai. Ba haka ake ta faɗa ba? A maganar da al'imam al-Ghazali ya faɗa ice lau sakata man la ya'rif, inda duk wanda bai san abu ba zai ja baki ya shiru, to da saɓani ya gushe cikin al'umma. So da yawa akwai waɗanda za su yi magana akan abu ba su san abu ba, kuma ba su yadda ba su san abu ba, sai su yi magana sai a ta samun matsaloli. Amma bari in ɗan mai da mutane baya. Kafin wannan lokacin, kwanan nan da aka yi zanga-zanga, dan Allah ba 'yan ƙasa ba ne a gurare da dama suka zo suna zanga-zangan cewa sojoji su dawo su karɓi mulki? Ba haka aka yi ba? Sojojin fa da aka yi zanga-zanga shekaran jiya aka ce su zo su karɓi ƙasa, su ne kuma yanzu mutane ke tuhumar su cewa sun ɗauki makamai an je an kai masuwa su Turji. Don ku gane ɗan Najeriya ne, wallahi ba wanda zai iya mai, ba wanda zai iya mai. Wannan shine abu na ainihin wato farko da ya kamata a ce an ainihin wato fahimta an gane. Da aka magana cewa plan ne, shiri aka yi, wannan magana ba haka take ba. Amma tun da wasu gidajen jaridu sun fara hikaito abin da ya faru, bari mu buɗe muku ku ji yadda matsalar ta faru don ku gane ba plan ba ne. Akwai ɗaya daga cikin wasu waɗanda suke bincike, ana ce masa Munir Sani. Ka je ka duba tashar Mai Biredi TV, yana cikin masu bincike da bin kwakwaf akan abin da ya shafi harkar tsaro, sun yi fira da shi. Saboda ku gane kuma shi gidan soja ba maganan addini, ba maganan kabila. Dan yanzu nan yankin yana fama da matsala. A ka'ida ba za a ce a gidan soja ba kuma dole sai 'yan yankin za a yi mai, ba ruwansu da wannan ka'idar. Duk wanda aiki izo kansa, ko ba musulmi ba ne, to kwasar shi za a yi aje a tura shi wa aje a tura shi gurin, ita ce ka'idarsa. To in kana so ka je ka saurari firar da za ka ji abin da ya faru. Akwai majiyar ma da take cewa asalin abin da ya faru shine akwai wanda ake ce masa Black, wanda shi ke wannan yankin. Akwai majiyar da take cewa abin da ya faru shine ya zo kamar yadda ya faru a Shinkafi. Mutanen Shinkafi da bala'i ya bala'i, ba sulhu ba ne tsakanin gwamnati da su Turji, sulhu ne tsakanin 'yan Shinkafi da su Turji, ba hannun gwamnati a ciki. Da bala'i ya bala'i suka ga kai bari su nemo Turji, ka san mu mun san ka, ka san iyayen mu mun san iyayenka, a zo a zauna lafiya. Ya kawo condition, suka kawo, to sai zama yankin Shinkafi ya zauna lafiya. To akwai majiyar da take cewa su ma wannan yankin inda shi Black ɗin nan yake, sun nemo Black cewa ya zo a zauna su da shi a yi sulhu don a zauna lafiya. To akwai kaftin na soja da yake kula da area. Lokacin da ya samu labarin cewa ana zama tsakanin mutanen yankin da suka kira shi Black da mutanen shi da mutanen, sai ya ɗibi wa'annan motocin na yaƙi, sai ya tafi da niyyar bari ya je kai musu hari. To lokacin da zai je sai suka watse, ai har mashinan su bincike ya nuna cewa duk wanda suka zo gurin sun gudu sun ban mashinan su. To area ce wacce take su da suke gurin sun san dajin, sun san ta ina ya kamata su shiga. Da suka tashi sai suka shiga daji, shi kuma da ya tashi sai ya bi su hanyar da bai sanya yanayin hanyoyin suke ba, kuma gashi damuna ne. Da haka da ya bi su sai motocin sai suka makale a inda ba yadda za a yi motocin su iya fita. To wannan abin yana faruwa bayan su sun gudu, shi Black da yake yankin, kafin ma fa a iya zuwa kan motocin sai da ya kira kacalla guda uku ban da shi. Wannan fitinan mutane ba su san girmanta ba. Yanzu Turjin nan da kuke ta magana a kan shi, suna kawai yayi, amma na rantse maka da Allah akwai 'yan bindigan da baka san su ba, baka san sunan su ba, kuma sun fi Turji haɗari. Ya kira ɗan Bakwalo, ya kira Turji, ya kira na Faranshi, suka zo su huɗu. Illar ita ce wani lokaci ko hari aka tashi za a je ka kai wayan nan fa ba fa taruwa suka yi guri ɗaya ba fa, kowa da yankin da yake. Su in wasu sun fita, bari mu je a matsayin mu na jami'an tsaro mu kai ma wani farmaki. Yadda kaga wannan abin ya faru, shi yana nan yankin ya nemi gudunmuwan mutum ukun nan.
A matsayinsu na kacalla kacalla sun kawo masa wa. To kuma inda hari aka kawo, yana iya neman gudunmawarsu su kawo ɗauki, shi ma ana iya neman gudunmawarsu ya kai wa, ya kai ɗauki. To lokacin da wannan abin ya faru, sai zama motocin nan ba za su iya fita ba. An je an saka su cikin laka, ga damuna ne. Sannan a wannan yanayin, a daren da abin ya faru, in ba ku manta ba, ranar Alhamis ne, ruwa ake yi. Bincike ya nuna cewa ko da agajin jirgin sama sojojin suka nema, da wuya jirgin sama iya kawo musu agaji a lokacin. To sai suka ga abin da za su iya yi shine bari su ɗauke abin da za su iya ɗaukewa na makaman da ke cikin motar, tunda sun iya yadda za su yi, motar ta shiga inda ba za ta iya fita ba, su fita. Sun kasa fitar da motar, sai suka tsallake. Shi yasa ka ga sanda suka zo, bidiyon kawai suka ɗauka, ba iya nuna jami'in tsaro ko ɗaya. Sannan ba a nuna an yi exchanging fire ba tsakaninsu da wa, saboda ko da suka zo dama ba sa nan, dan sun yi ƙoƙarin su fitar da motocin sun kasa. Amma dan Allah ku dibe yadda gaba ɗaya duk mun tare mun munanawa gwamnati da sojoji zato. An ce kawai kasuwanci ne, an ce kawai an ɗiba makamai an yi me. Idan haka ne, shin sojojin nan duka gaba ɗaya, da sojan sama da na ƙasa da na ruwa da shi chief of defense ɗin gabaki ɗaya, duk za a haɗu a haɗa kai da su a ce a je a kai ma Turji makamai? Wasu ba su ma san cewa inda abin ya faru ba, ba ma yankin da Turji yake ba. Shi ma neman shi aka ce zai kawo me, ya kawo ɗauki. Sannan idan sojan da ke yankin ne wannan abin shi da su, idan ta bayyana, su kuma wa'incin sojojin da ke sama, kuna ganin suna sane zai su kuma wannan su ƙyale shi ya sha banza? Ka gani maganar da muke faɗa, irin waɗannan matakan da muke yanzu a haka fa, waɗanda suke cewa sai an yaƙin, to an tafi da sunan yaƙin, yanzu an samu wannan mai matsalar. Kuma mun dawo ba mu kyautata zato ba, mu faɗi alheri ba. Waɗanda ba su san yadda matsala ta faru ba, kowa ya fito yana ta magana. Wadda ya kamata mu ji tsoron Allah. Na faɗa nake cewa a shekaran jiya, ƙoƙarin da Janar Christopher Musa yi wajen gyara yanzu alaƙa tsakanin Najeriya da Niger, ya faɗa a majalisa da ya je halin da sojojin ƙasar ke ciki. Na faɗa na ce akwai checkpoint guda biyu da zan iya bada misali a nan hanyar daga Zamfara zuwa Kaduna. Checkpoint ne da saboda haɗarinsu, idan kana tafiya da mota, in ta kai miliyan 100 ta tsaya, ba za ka yadda. Inda mai motar jakuna, akwai kwanan maciji, akwai kuceri a ɗan tsakanin nan. Wallahi in motar ka ta mutu a gurin, in ta kai miliyan 100, kaga ga wani ya lodo jakuna, wallahi za ka yadda ka faɗa motar jaki a wuce da kai, ba ta motar ka kake yi ba, saboda haɗarin gurin. Amma haka ake ɗaukar sojojin nan a ji a ajiye a hanyar nan da take da haɗari. Kuma yau inda za a yi ambush, a kawo musu hari, a kashe wasu, gobe sai kaga an sake kawo mai wasu a albashin da ko buhun shinkafa baya siya. Amma kuma ba ma musu addu'a, ba ma zato nawa. Da wayannan su ne wanda kuka ce jiya su dawo su riƙe ƙasar, kuma su ne yanda kuka ce an haɗa baki da su an kai ma 'yan ta'addawa. Kuma abin mamaki, wani lokaci har da masu addini, sai kawai mutum ya zauna ce wani plan ne, wani shiri ne aka shirya, kawai an rena wa mutane wayo. In ba renin wayo ba, ya za a ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza? Saboda Allah, Allah ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe da zan yi, halin da ƙasa take ciki, kowa ya san cewa halin da ƙasa take ciki babu daɗi. Amma yanzu wa kake tsammanin zai iya fitar da mu dangane da halin da muka shiga ciki? Ta koma ma Allah. Kwanaki wani abu na so in yi magana a kansa, amma sai na manta da abin ko na bar abin, sai da wani abu ya ƙara taso. Wani abin da muke ciki yanzu yana da alaƙa da mu kan halin. Yaro ne izo isa ni a gida, yana aikin mashin. Mashin ɗin ko DR, D, menene suke ce? DTBS ko TBS. Lokacin da aka sai mashin ɗin, ina ganin 850,000 ne. Wai akwai wasu kamfanin nuka a nan garin da suke ba da hayar mashin. Wai idan za a baka purchase ɗin, in ka je, to matakin farko sai ka ba da 60,000. Ita wannan 60,000 ɗin, wai ta wanda ya je siyo mashin ce, ba ta cikin kuɗin mashin. Idan an siyo mashin 850,000, to sai a ɗora maka za ka kawo naira miliyan 1.600. Yanzu an ce mashin ɗin ya ƙara, ya kai ko miliyan 1 Da 50,000 ne. To yanzu in sun siya, in sun baka, sai ka kawo miliyan 2 da wani abu. To abin da ya ɗaga min hankali, lokacin da ake wannan zanga-zangar, sai ya zamanto kun san yanayin aiki da mashin ba zai yi ba. Da ya je musu bayani cewa ga hali, ga abin da aka tashi da shi, cewa suka su ba su san wannan karatun ba. To yau ya zo ya same ni, ya ce wancan kwanakin da bai aiki ba, sun faɗa cewa dole sai dai a ba su kuɗinsu ko ya ajiye mashin ɗin. Ka sai mashin ₦850,000 ga wanda yake zai je ya acaɓa, ka ce sai ya kawo maka miliyan 1.600, sannan a cikin condition ɗin babu maganar rashin lafiya, baka yadda da shi ba, baka yadda da duk wani tsautsayi da zai gitta ba. In ma sata mashin ɗin aka yi, shi aka yi masatan mashin, sai an biya. Yanzu irin waɗannan inda su suke shugabantar ƙasa, mai kake tsammanin zai faru? Eh, a cikin harkar bashi asali akwai taimako. Me yasa ayar da ta zamanto ta fi kowace aya tsawo a Ƙur'ani ita ce ayatul daini? Eh, wannan fa aikin mashin zai yi, yana da iyali, zai tuka mashin a wannan yanayin da ake ciki na tsadan man nan, ya je ya ciyar da iyalinsa. Eh, kusan ina ganin ko duk sati ne ko duk kwana 10 ne, abinda suke ajiya 20,000 suke ajiyewa. Duk sati ne ko? Duk sati ne 20,000 ake ajiyewa. To wannan 20,000 ɗin da bai ajiye ba ta farko a wancan kwanakin da aka hayaniya, shine ne suka nemi ya ba da kuɗin, ya ce babu. Tunda ai wancan kwanakin yanayin gari da ya tashi, ai ba laifinsa ba ne, abu ne kawai aka tashi Allah ya kawo. To an ce in babu kuɗin sai dai ya ajiye mashin ɗin. Kuma ku duba wani abu na zalunci da ake, idan mutum isiya maka mashin a wannan kuɗin ₦850,000, ya ce za ka kawo masa miliyan 1.600, 50,000, in baka bashi ba, ba wai cewa zai ba ya biyo ka 50,000 bari ya kai ka gurin 'yan sanda sai an ɓaci kun, yana iya ƙwace mashin ɗin ya haɗa da miliyan 1.500. Kuna lafiya ba. To mun faɗa, mun ce in ka ce wa mutane a koma ga Allah, wani sai ya kama kamare shi, wai dan mai ma za ka ce a koma ga Allah? Yanzu a yankin nan nama na arewa an yi noma bana, an samu ambaliyar ruwan da ta cinye hekta sama da 100,000. Wasu guraren yanzu an yi noman, rashin ruwa bayan abin amfanin gonan ya taso, Allah ya riƙe ruwan, an yi hasaran sama da hekta 100,000. Matsalar Boko Haram dama su ma ba mutuwa ce ba. Yanzu jiya da aka waye gari da maganan ƙarin kuɗin man fetur, me ya faru? A daidai lokacin da an je a jihar Yobe an kashe mutum sama da 80, amma ku duba social media za ku ga waɗanda suke magana akan ƙarin kuɗin man fetur sun fi yawa akan masu maganar rayukan da aka kashe. Kai da kake da rai, ba kai fetur zai ma amfani ba? Wanda ya mutu, amfanin mai fetur zai mai? Eh, tunda a daidai lokaci ɗaya an yi jana'izar mutum 30 lokaci ɗaya. To ku fahimci wani abu, abin da yasa na ce malamai su faɗa wa mutane gaskiya abin da zai yi. Wallahi ƙasan nan an riga an ɗora ta akan wani ƙadami, wallahi sai dai Allah ya shigo cikin lamarin. Akwai abubuwan da mun san su yadda ka san in na karanta littafi, ba da abin da yake da alaka da karatu ba ne zan zo in faɗa a nan gurin. Akwai abin da yana da alaka da mutane, akwai abin da bai da alaka da su. Yanzu in ka ɗauki matsalar dala, ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake samun matsaloli shine, na daga cikin hanyar da gwamnati ke samun dala shine idan an harko crude oil, ɗanyen mai ko, in an fitar da shi waje an siyar, sai gwamnati ta shigo da dala ƙasar, shi ke sa dala ta sauƙi. To shi wannan kafin ya taho, wancan da muka ci ya fi kowa gaskiya da imani, ya siyar da ɗanyen man na shekara 3 ya yi gaba. Yanzu babu crude oil ɗin da za a haƙa a kai waje a karɓo dala a shigo da ita Najeriya. Ya za a yi? Ya zo ya buɗe ma wasu mutane dama a lokacin da yake gwamnati a shekara 8, suka dinga ciwo bashi na ba gaira ba dalili, har sai da ta kai kafin ya tafi ya ciwo wa ƙasar nan bashin da ya kai tiriliyan 80, tiriliyan 80 har da wani abu. To yanzu don ku gane ita kanta gwamnatin tarayya fa tana cikin bala'i. Yanzu dan Allah, jiragen sama nawa aka karɓa na gwamnatin tarayya saboda wani gwamnan wata jihar ya ji ya jingina da ita, ya ji ya ciwo bashi a baya? Jiragen gwamnatin tarayya da aka riƙe yanzu a baya, dan Allah, wannan gwamnatin ta yanzu ita ta ciwo bashin ko kafin ita aka ciwo bashin? Amma abin ya shafe ta yanzu ko bai shafe ta ba?
Ya shafe ta. So ku fahimci cewa ƙasa an riga an shiga cikin wani yanayi ne da sai a hankali. Saboda haka an riga an bari a shekara 8 ɗin da aka yi waccan da ta gabata, within wannan lokacin aka riga aka yi wa ƙasan nan kata-kata, aka yi raga-raga da ita. To yanzu abin da ka ga yanzu yana bayyana ji a jika da muke yanzu, to sakamako ne. Mun faɗa yanzu fetur aka cire ake ta ihu ko? Kafin wannan ya zo ya cire, da Allah waye ya shimfiɗa cirewa? Shi wancan ɗin, saboda shi ya fara cire subsidin kalanzir. Kalanzir yana ₦50 lita, galan ₦250. A shekara 8 kafin ya tafi sai da ya koma 5,000 da wani abu. Kuma a lokacin kun san cewa kaso 95, dan Allah wa ke amfani da kalanzir? Amma me yasa talakawan a lokacin kowa ya ja baki shiru? Saboda shi mai gaskiya ne ko? Eh, maganan aikin haji, a nan Kano da aka zo zaɓe sun ba shi ƙuri'a sama da ƙuri'a miliyan 2. Eh, amma da aka zo maganan aikin haji a nan aka mai magana, ya aka yi mai maganan kuɗin aikin haji, cewa ya aika abu ne da Allah dama ya ce manista da ilaihi sabila. Amma shi wannan da ya zo a haka ya ɗauko biliyan 90 ya saka a matsayin gudunmawa aikin haji. Wancan ya cire, ya ce ba zai sa ko sisi ba, wannan ya saka wani abu. Amma duk da haka ana ganin wancan shi ya gyara, wannan shi ya yi mai. Bayan wancan shi ne farkon wanda ya fara ɓata. Waye ya zo ya fara rufe mana bodojin nan? Kowa ya san sanda ya zo buhun shinkafa bai kai 10,000 ba. Eh, tsakaninku da Allah, tashin farashin abinci a farko yana da alaƙa da rufe bodojinmu ko ba su da alaƙa? Waye ya rufe mana boda? Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka mu abin da muke cewa a ci gaba da yin addu'a, sannan a koma zuwa ga Allah. Wallahi ita kanta gwamnati tana cikin matsala. Matsalar da ta kai a ce jirgin shugaban ƙasa ya je wata ƙasa a dadime jirgin, a ce wani ya ci bashi an ƙwace jirgi. Dan Allah ko ya biyo na haya ko a nan Najeriya kana magidanci ka fita da motar ka lafiya lau, ka je wani guri aka riƙe motar aka ce wani naka ya ci bashi, tsakaninku da Allah akwai tashin hankali ko babu? To wannan fa shine fa halin da ƙasa ta shiga ciki fa. Saboda haka a faɗa wa mutane abin da zai yi, mu koma ga Allah, a ci gaba da yin addu'a. Wannan bai hana ita gwamnati a faɗa mata a nata matakin ta abin da ya dace. Wannan shine. Saboda haka in munasaba ya zo mu faɗa abin da ya dace za mu faɗa. In ta kama mu da su, wallahi za mu faɗa musu. Kuma wanda duk taro ke haɗa mu da su sun san cewa wallahi muna wakiltar al'umma da addini, mu faɗa musu abin da ya kamata. Wallahi laqad nusmi'uhum ma nurdi bihi rabbana. Muna isan musu da saƙon da muka san cewa ko a gaban Allah mun fita. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.